Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta yi kira ga jam'iyyun siyasa da sauran masu ruwa da tsaki da su mai da hankalinsu ga abin da dokar zaɓen shekarar 2022 wanda aka gyara ta tanadar game da zangon mulkin shugabannin ƙananan hukumomi a babban birnin tarayya Abuja. A dangane da jawabin hukumar, dokan ta tabbatarwa da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli tsawon mulkin shekaru 4 ba shekaru 3 ba da dokar zaɓen shekarar 2010 ta tanadar. Shugaban hukumar INEC ɗin na ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya bayyana haka a yayin taro da ƙungiyar bayar da shawara ta jam'iyyun IPAC a yau Juma'a a Abuja. Ya ce zangon mulkin shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da ke akan mulki zai ƙare ne a shekarar 2026 ba shekarar 2025 ba. Tsohon sanatan Kaduna Comrade Shehu Sani ya gargaɗi shugabannin Arewa da su kauda shirinsu na kada shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen kujerar shugaban ƙasa na shekarar 2027, inda ya ce wannan yunƙuri zai iya rusa haɗin kan 'yan Najeriya. Tsohon sanatan ya yi wannan gargaɗi ne a wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin ɗin Arise a jiya Alhamis. Ya shawarci shugabannin Arewa da su shiga cikin tsaruka da shirye-shiryen gwamnatin Tinubu wanda za su amfani arewacin Najeriya a maimakon ƙoƙarin samun ƙarin ƙarfi da tasiri na siyasa. Masu garkuwa da mutane sun ɗauki Hajiya Halima Adamu, mahaifiya ga shahararren mawaƙin siyasa Dauda Adamu wanda aka fi sani da Rarara. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'adda sun yi garkuwa da dattijuwar ne a gidanta da ke ƙauyen Kahutu a ƙaramar hukumar Danja a jihar Katsina da misalin ƙarfe 1 na daren jiya. An tafka mummunan muhawarar farko ta 'yan takarar kujerun shugaban ƙasar Amurka da za su gudanar a shekarar 2024 tsakanin shugaba Joe Biden da kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a daren jiya Alhamis. An shafe mintuna 80 ana yin zazzafan muhawara akan abubuwa da dama da suka shafi tattalin arzikin ƙasar, siyasan duniya, yankin Gabas ta Tsakiya da sauransu. Mutane biyun sun yi ta musayan baƙaƙen maganganu a tsakaninsu, inda suka yi zargin juna da rashin taɓuka abin arziki a mulkinsu da kuma zarge-zargen aikata wasu laifuka. 'Yan wasan motsa jiki da suka wakilci Najeriya a gasar wasannin motsa jiki ta Afirka ta manya da aka kammala a ranar 23 ga watan Yuni a Douala, babban birnin ƙasar Kamaru, sun dawo gida Najeriya a yau Juma'a. Tawagar ta samu nasarar lashe lambar yabo ne ta zinari guda biyar, azurfa guda shida da tagulla guda uku a wasannin da suka yi. Tawagar ta mata ta haska sosai a gasar, inda ta lashe lambobin yabo na zinari guda huɗu, azurfa guda uku, tagulla guda biyu. Ita ma tawagar ta maza ta ƙoƙarta ta lashe lambar yabo ta zinari guda ɗaya, azurfa guda biyu da tagulla guda biyu. Sunana Hassana Shehu Kagara, labaran BTV Hausa.